Saboda ya zagi sarkin Misau, fadawa ciki har da 'yan sanda suka kama shi a cikin fada, suka yi masa dukan mutuwa, wanda ko ni kaina da nake kallon bidiyon fa sai da tsika jikina ta dinga tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba iyaka na ka tsaya, bacin an masa duka aka kai shi wajen 'yan sanda, wanda raɗe raɗi ke yawo da cewa fa ba a bashi abinci mai kyau, ba a bashi ruwan sha mai kyau, har sai da ya wajen sama da kwana 2. Kuma kun san me babba abin mamakin? Bidiyon zagin ma ba na yanzu ba ne, an ce ya haura shekara.
Sarki wanda yake Makkan nan, wannan busasshen, wallahi sai ya tafi in Allah yadda. Ha, nan sarki ji, wallahi ka je ka kunna, in Allah da Ahmed Suleiman ne. Ba na son sa. Wato ainihin ni dai ka san ni, ba sai na faɗi sunana ba. In za ka yaɗa ni kutumar ubansa, ka je ka faɗa, ba na yin sa. Za mu ci gaba da posta ɗan Galadima daga nan har rana mai irin kamar ta yau da muka ji daɗin dawowar Sunusi. Mu ji daɗin zuwansa. Ba Ahmed Suleiman za ka kunna ba, ko Amaina Sule ne ko tafi da aligarka kutumar durin uwarsu.
Wal wannan shine bidiyon zagin da aka ce yaron yayi, kuma bacin labarin ya baza social media, kowa ya gani yana tofa albarkacin bakin sa fa, sai aka sako yaron daga police station aka sa yayi bidiyo. A cikin bayanan yaron ya ce ba da sa hannun sarkin Misau aka masa wannan hukunci ba, sannan kuma bugu da ƙari ya ƙaryata magana da ke cewa fa ba a bashi abinci da ruwan sha a cikin bursin ba.
Na zagi mai martaba a da a baya, yau bisa tsautsayi wasu suka dawo da bidiyon yake ta yawo yanzu. To Allah ya cikin ikonsa dai, mai martaba sarki ba shi yasa aka dake ni ba, kuma ba shi ya kira ya ce wai a daka ni ba, ko kuma shi ya ce shi bai san an dake ni ba, wasu ne daban.
Ya ce wasu ne daban suka sa aka daka shi, mai martaba ma bai san ma an dake shi ba. Wanda an nemi mutane suka gana cewa fa wannan bidiyon ma da yake yi fa tirsasa shi ake, ana gaya masa kalma ɗaya bayan ɗaya faɗa da alama. Babu ta yadda za a ce an daki wani a cikin fada ba tare da sahalewar mai martaba ba. To ma dai ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa ta yiwuwa a daki mutum a cikin fada ba tare da sanin mai martaba ba, ko kuma me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.